Wannan shiri namu na Lafiya Ta Fi Dukiya, shirin da ke zuwa ma mai kallo da kuma sauraro daga wannan kafa mai albarka ta DITV tare da Rediyon Alheri a nan cikin garin Kaduna, tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari Rigasa. Shirin Lafiya Ta Fi Dukiya shiri da ke tattauna da ƙwararrun masana akan al'amuran da suka shafi kiwon lafiyar ɗan adam, wanda daga bisani mukan gabatar da maudu'i kuma mu nemi likitoci su yi magana akan al'amuran da suka shafi sha'anin mutane domin samun kyautatuwar lafiya, samun tsira, samun nasara akan abubuwan da suka shafi sha'anin rayuwar 'yan adam, musamman kan abubuwan da ya shafi kiwon lafiyar ɗan adam. Da haka masu kallon mu da sauran muna fata kuna kusa da akwatunan rediyon ku da akwatin talabijin ɗinku. Da wannan rana muke tare da Dr. Halima Sa'adiya Gumi, ƙwararriyar likita yara wacce take aiki a ɗaya daga cikin manyan asibitocin ƙasar Amurka, wadda kuma take tare da mu a wannan rana.
Ingila.
Dakta, muna miki barka da wannan lokaci.
Yauwa, sannunka.
Da fatan an iso lafiya.
Yauwa.
Masha Allah. Shirin Lafiya Ta Fi Dukiya, kamar yadda na ce, shirin da ke duba waɗansu abubuwa na maslahar ɗan adam, wanda muke tattaunawa tare da shi tare da likitocinmu. Kuma kamar yadda na ce, muna tare da shugaba ko kuma gidauniyar shugaban gidauniyar ƙungiyar likitoci ƙwararru ta ƙasashen ƙetare, waɗanda taken ƙungiyar nasu shine sun damu da halin da sha'anin kiwon lafiya yake ciki a tsakankanin al'umma. Dakta, akwai abubuwa tun da kina da ƙwarewa ne kan batun da ya shafi kiwon lafiyar yara. Akwai abubuwa da suke faruwa a yanzu lokacin sanyi ne. Akwai iska, akwai sanyi da wasu abubuwa kuma dai da suka shafi sha'anin kiwon lafiyar ɗan adam. Yara ƙanana suna fama da lalurori iri daban-daban. Bari mu fara kallon batun abubuwan da yake samun yara a yanzun, wanda kusan har da manyan ma. Amma za mu yi magana kan yara ne saboda nan ɓangaren ne kika fi ƙwarewa a kan shi. Yadda wannan yanayin yake haifar da cututtuka daban-daban irin su mura, asma da sauransu.
Mm.
Bari mu fara ɗaukan shi karan kanshi cutar mura, wadda kilan daga nan ne yake zarcewa yana zama wasu abubuwa. Kamar a irin waɗannan lokuta, waɗansu irin cututtuka ne suka fi saurin kama ƙananan yara waɗanda shekarunsu bai yi ƙwari ba? Da an ce ƙaramin yaro kilan daga shekara 7 ne zuwa abin da ya gangaro ƙasa, tun daga tsumman mahaifiyar shi har zuwa irin wannan shekarun.
Mm.
Kamar waɗansu irin cututtuka ne suka fi kama ƙananan yara a wannan lokacin?
Okay. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Yauwa, zan fara da godiya da kuka gayyace ni wannan wurin yau in yi muku magana.
Na'am. Na'am.
So ni ina aiki a Ingila ne ba America ba.
Ok, Ingila, to a yi mun afuwa.
A Ingila nake, yeah. So kuma ni likitan yara ce.
A yi mun afuwa. Na'am.
So ko da yawanci dai duka wa'inda nake gani a Ingila ne.
Na'am.
Amma kuma na yi makaranta a nan, so ina da fahimta abin da ke faruwa.
A Najeriya da kuma na'am.
Kuma eh, a Najeriya, eh. Kuma akai-akai kullum yawanci za ka ga an kira ni an tambaye ni shawaran kila wani bai da lafiya ko wani abu haka.
Na'am, ya za a yi kaza, ya za a yi kaza, na'am.
So duka dai yara duk ɗaya ne ko ina a duniya. Amma irin cututtukan da muke gani a can.
Yara, kin ce yara da ɗaya hajiya. Da yaran Turawa da yaranmu na baƙaƙen fata, kina nufin kwalitin jikinsu duka abu ɗaya ne?
Eh. Eh, kwalitin tunda duka halitta ɗaya ne.
Na'am, na'am.
Amma su can kila irin cututtukan da muke gani zai ɗan bambanta da nan.
A nan, na'am, na'am.
Saboda su can komi akwai wadata, akwai kula, akwai abubuwa.
Na'am. Na'am.
So mu kuma a nan kila yaro tun kafin ma a haife shi, kila zai tashi irin ba cikin lafiya sosai ba.
Na'am. Na'am.
Tunda kila tun yana ciki uwar bata da lafiya, kila kuma bata samu kula sosai ba.
Mm.
Sannan so by the time a lokacin da aka haife shi, za ka gani kila abincin da ma zai ci ba mai lafiya ne sosai ba.
Na'am.
Kila kuma uwar ma kafin a yaye shi ta samu ciki, ka gane, so irin waɗannan abubuwan.
Na'am.
Kuzarin yaro ba za a haɗa shi da irin kamar waɗanda suka tashi a can ba.
Na'am.
Amma dai yawanci ko a nan ɗin ma har dai yanzu lokacin sanyi za ka ga kila yara da yawa suna fama da mura da ciwon asma.
Na'am.
So asma shine wanda za ka ga yaro bai iya nishi, nishin shi
Numfashi.
Shi irin abin da muke kira inhaler wanda sai an bashi don ya buɗe, eh, yana matsawa don ya buɗe ƙirjin.
Na'am. Yana matsawa. Ya kawar da wannan abin da yake tare mai numfashi.
Sosai. So za ka ga yara da yawa har dai irin yanzu ga ƙura lokacin harmattan za ka ga suna kama irin wannan.
Na'am.
So shi ne dai abu na ɗaya da irin asma ɗin nan irin yanzu a lokacin sanyi nan za ka ga.
To bari mu ji ya asma take. Ita mura tana riga asma zuwa ne ko asma na riga mura zuwa ne jikin mutum?
To, mutum kowa da kowa za ka iya mura ko baka da asma. So kamar wata na kawai za ka tashi za ka ji kila hancinka ya toshe, hancinka na zuba. So shi wannan shine mura.
Na'am.
So amma waɗanda suke da asma yawanci an haife su suna da abin da muke kira predisposition.
Tare da
So za ka ga yawanci family ɗin kafin a haifi yaro yawanci kila akwai wani baba ko uwa suna da irin wannan abun asma ɗin.
Suna da wannan ciwon. So kama ana gadon shi kenan.
Kama ana gadon shi. So in lokacin ya sanyi ya zo in sun kama muran nan sai ya ƙara tado da asma ɗin a lokacin. So sai abin ya yi tsanani. So asma ɗin akwai abubuwa da yawa da zai iya tado shi. Na ɗaya shine kamar mura. Na biyu waɗansu ko irin motsa jiki suka yi, suka yi ɗan tafiya ko suka yi gudu ko wani abu za ka ga ya tashi. So koko wata rana irin dai yeah, yawanci mura da koko in suna da wurin akwai damp, ban san me ake kira damp da Hausa ba.
Ah, kogi kamar rafi haka.
Irin eh haka, to za ka ga duk eh ya tado shi.
Mazaunin ruwa da yawa.
So shi asma za ka ga banda asma ma za ka ga kila ko cikin family ɗin suna da abin da ake kira eczema. So yawanci duka gadon shi ake yi. Akwai abubuwa guda biyar in an yi gadon su dukansu za su iya sa ka ka ƙara samun asma.
Na'am.
So da asma, eh to so ana kiransu atopy, ban san yadda za a faɗe shi a Hausa ba.
Kamar me da me, Hajiya?
Amma in an yi gadon su a family so za ka ga asma ɗin su asma da abin da ake kira hay fever lokacin mura-mura har dai in ka fita inda ake yanke ciyayi za ka ga idonka yayi ja yana ƙaiƙayi kana hanci ya toshe.
Mura. Na'am.
So da asma da hay fever sannan kuma waɗansu irin in sun ci wani abinci za ka ga bai musu kyau kamar madara, ƙwai, su abubuwa zai iya tado musu shi ma da eh da ciwon.
Na'am. Da ciwon ma. Na'am.
Ko waɗansu in sun sha wani antibiotic za ka ga ya yi musu lahani. Koko so da abinci waɗansu in sun ci wani abinci.
Na'am.
So waɗannan five conditions ɗin da asthma, da hay fever, da eczema, da drug allergy, food allergy dukansu suna ƙunshe ana gadon su.
Na'am.
Amma in kana da za ka iya samun duka biyar ɗin nan ko ka samu biyu ko uku. Amma dai asma shine mafi yawan da mutane suka sani.
Wato idan aka ce ana gado, misali kai tsaye lokacin da aka haifi yaro daga shigowar shi duniya zai zamanto yana tare da ciwon, ko kuma saboda ya fara shan nonon mahaifiyar shi zai iya ɗaukan ciwon a irin wannan lokaci?
Eh, so farko ba za a iya ganewa ba.
Na'am.
Amma waɗansu tun yaro yana ɗan ƙarami za a fara gani ya cika mura da yawa. Ko yaushe da ya ɗan fita lokacin sanyi ko wani abu sai ka ga ya kama kullum yana cikin zubar da majina.
Zai dawo. Na'am.
So irin wannan alamu ne haka za ka gane to kila ya fara a kila asma ɗin ne.
Ya fara kama shi.
Sannan za ku ga ba su iya nishi sai koko in suna yin nishin za ku ji kamar whistle ana kiran shi wheeze za ka inga ji.
Mm. Yana ɗan wani ƙara haka.
Eh, ƙara haka. So dukan shi wannan alamun ne.
Na'am.
So wata rana yara tun suna ƴan ƙanana za a fara ganin suna yin wannan.
Na'am.
Amma suna ƙara girma abun zai ƙara zuwa ana gani sai an ta kai su asibiti. Kullum za ka ji uwa ta ce kai wannan kullum cikin mura yake.
Eh, mura to.
Eh. So shine kamar alamun da za a iya ganewa daga farko.
To tunda ƙaramin yaro ne kuma mahaifiyar shi tana yawan mu'amala da shi.
Eh.
Wataƙila ya gado ciwo a jikin mahaifin shi ne. Gashi kuma ya zo duniya, mama akwai yiwuwar za ta iya ɗaukan wannan ciwon ita ma?
Eh, za ka ga in ka bincike cikin family yawanci ko uwar za ta ce ai ni ma ƙanina haka yake ko uban zai ce ai ni ma ina da ko shi kan shi in an yanke ciyawa in ya je wurin za ka ga idon shi na ƙaiƙayi yana zuban ruwa hancin shi.
Ya kamu. Mm. Hanci.
Eh, koko suna da abin da ake kira eczema.
Na'am. Na'am.
So za ka ga ko ya aka yi akwai ɗan eh ko ya eh.
Ƙurarrajin jiki. Na'am.
So mutane da yawa da suke da asma ɗin nan yawanci sun ɗan yi gadon shi akwai wani a family ɗin da yake da.
Mm.
Amma kwanan nan an likitoci sun gane cewa ko da ma baka yi gadon shi ba akwai abubuwan da yake ƙara samu yaran da ake haifa yanzu suna samun waɗannan matsalolin guda biyar.
Na'am. Na'am.
So na ɗaya, yanzu yaran da aka yi maman ba ta haife su normal haihuwa ba, wanda ake musu aiki ɗin nan, operation.
Na'am. Aiki, operation haka. Na'am.
Koko waɗanda mama bata ba su nono suka sha ba, kenan ana ba su irin bottle ɗin nan.
Na'am. Eh, madaran gwangwani.
Madaran gwangwani.
Na'am.
So duka waɗannan abubuwan suna ƙara. Abin da yasa suke ƙarawa shine cikin dukanmu a jikinmu muna da ƙwayoyin cuta.
Na'am.
Su ƙwayoyin cutan nan kamar abokanmu ne actually.
Na'am.
Ya kamata mu da su muna zama kamar maƙwabtan juna. Mu in mun ba su rabu da mu ba, mu ba mu rabu da su ba.
Su ba su tafiya su rabu da mu ba, mu ba mu rabu da su. Na'am.
So su ya kam duk abin da ka yi ka cire su daga jikinka zai iya maka lahani.
Na'am.
Amma waɗannan ƙwayoyin cutan waɗanda suke kan jikinmu ana kiransu bacteria.
Na'am.
Akwai kala biyu, akwai abokanmu sannan akwai waɗanda suke ba mu matsala.
Na'am.
To in ka sha kamar yanzu antibiotic, za ka kashe duka da abokan da mai ba da matsala.
To.
So koko kamar uwa in ta haihu, an mata cesarean section, ya kamata lokacin take haihuwa yaron zai samu wannan bacteria ɗin uwan mai kyau.
Mm. Na'am, na'am, na'am.
Amma in bai samu ba an cire shi kawai haka, kaga an bai samu wannan, an raba shi da wannan bacteria ɗin.
An raba shi da wannan. Na'am.
Sannan kuma in uwa tana shayar da yaro, kaga in yana shan nono yana tsotson bacteria ɗin mai kyau ɗin.
Na'am. Mm, na'am.
Amma in bata bashi nono ba, tana bashi bottle, ba zai iya samu ba.
Shi ma ba zai iya samun wannan abun ba.
So saboda haka shan antibiotic, rashin ba da nono,
Na'am. Amma antibiotic ɗin ma, Dakta, daga wurin in maman na sha ne ko kuma ana ba yaron yana sha?
in duka, har in maman na sha tana da ciki ko an ba yaron yana baby.
Okay. Na'am. Na'am.
So duka kana kashe mishi bacteria mai kyau na jikin shi.
Wanda yake taimakon shi yana samun abubuwa na kariya daga wurin mahaifin shi.
Abubuwa na kariya, eh. So ke kaga in ka ba da wannan antibiotic ɗin yaro ya sha, ya ka kashe mishi duka wannan bacteria ɗin, so sai jikin shi nan da nan zai iya ya zama weak, ba ƙarfi.
Na'am. Mm. Zama yayi weak, ba ƙarfi.
So sai har ma jikin ya fara kakkashi, ya fara kawo irin su asma, su waɗannan abubuwan duka da asma ɗin da menene duk zai dinga ƙaruwa.
Eh, waƴannan ƙurajen da sauran abubuwa. Na'am. Na'am.
So yanzu kaman ƙasashen waje mun ga cewa ba a so a rage shan antibiotic haka nan.
Mm.
Ba za ka je ma ka iya sayan antibiotic a chemist ba sai in likita ya tabbata ya rubuta.
Ya ce ma ka je ka sha.
Ko ni akan likita ma ni ke son antibiotic da ƙyar ne za su bani.
Na'am.
So shi yasa kawai shan antibiotic ɗin nan kawai ko ɗan mura kake kawai ka je ka sha antibiotic, kana kashe duka bacteria ɗin mai kyau ɗin a jikinka.
Sai ka je ka sha. Garkuwan jikin ɗan adam. Na'am. Wato kurakuran da mutane suke yanzu a nan, da mutum ya ɗan ji ciwon kai ko zazzaɓi sai je ya dinga siyan ire-iren wannan magunguna yana sha.
Mm. Wallahi, eh, yana da haɗari da ƙaramin yaro.
So yana da haɗari kenan ga rayuwar babban mutum ma da ƙaramin yaro. Na'am.
So kuma irin haihuwa ya kamata uwa inda za ta iya ta haihu da kanta ya fi akan irin a yi ta yin operation operation ɗin nan.
Na'am. Akan aiki ɗin nan. Okay, na'am.
Sannan shayar da yaro.
So wayanda suke ganin kamar akwai gata. Dan yanzu an ce ma akwai asibitoci a nan garin Kaduna da wasu manyan jihohi, idan wai mace saboda tana son a yi mata gata sai ta kai kanta likita kawai ta ce ya ɓarke ta, ya mata tiyata ya cire ɗan, ita ta huta da naƙudan haihuwa.
Eh, haka. Mm. Mm. Gaskiya. A'a.
To hagun yana da haɗari, yana kuma cutar da lafiya.
Yana da haɗari don yaron yana girma saboda bai samu wannan bacteria ɗin mai kyau ɗin ba wanda ya kamata in lokacin haihuwa zai samu.
Na'am.
So yana ƙara sa yaron as yana girma su samu irin waɗannan cututtukan. Sai abin ya ta ƙaruwa, sai ka ga yara da yawa kowa yana da asma, yana da abubuwa.
Na'am. Yana fama da wannan matsalar.
Ya.
Na'am.
So mu yanzu a can har mun kai ga yara za ka ga in suna zama suna da matsala ga cin abinci ma normal, kamar abu mai gyaɗa ko abu mai madara ko abu mai ƙwai ko kifi da sun ci, waɗansu zai iya halaka su har su kai ga mutuwa.
Na'am. Mm. Na'am.
Saboda wajen nishin su sai ya rufe gaba ɗaya.
Na'am. Saboda abun yana da taste na mai a jikin shi sai ya tada ciwon.
Eh,
Kamar da kika ce gyaɗa da su ƙwai da sauran abubuwa kan.
eh, amma ba mai ba ne, protein ne da yake ciki sai su samu allergy muke kiran shi.
Okay. Okay, akwai su ƙwai, na'am, na'am. Na'am.
Suna ci jikinsu sai ya ga wannan abun kamar bai da kyau a jikinmu, sai ya saki ya tayar musu da su kasa nishi.
Ya tayar musu da rikici. Na'am.
Asma ɗin ma zai iya ƙara tashi har ya kai in ba an musu alluran da zai buɗe musu wurin nishi ba za su iya mutuwa.
Eh, zama sun samu numfashi mai kyau.
So kaga yanzu a can har an kai irin wannan. So mu yanzu mu ma muna ƙara ganin shi a nan ƙasashen Afirka.
Afirka. Na'am.
So ya kamata mu kiyaye ga irin waɗannan shan antibiotic, rashin shayar da yaro mama da abubuwan da zan faɗa.
To bari in ɗan koma baya kaɗan Hajiya akan batun Shi dai ciwon nan na asma.
Mhm.
Idan yaro ya kamu da ciwon misali har ya kai ga fara girma, akwai yiwuwan yana girma tunda garkuwan jikin shi na ƙara yin ƙarfi, ciwon na iya rabuwa da shi, ko kuma zai iya zama abokin shi har illa masha Allahu ba zai sake shi ba?
So kaman akwai yaran da in suna yara ƙanana za ka ga abun yana damun su, amma da suna girma sai abun ya rabu da su. Shine muke kira childhood asthma. So suna girma sai ka ga abun ya rage.
Yana rabuwa da su.
Amma akwai waƴansu waƴanda ko da sun girma asthma na nan tare da su har tsawo, sai ka ga sai sun yi using inhaler ɗin nan.
Na'am. Amfani da yawanci mutane suna batun da kika yanzu cewa alamun ciwon yana farawa da hadda ciki hadda maganar zubar da majina da sauran abubuwa.
Mm. Eh, eh.
Yawanci za ki ga yanzu in kika kalli hancin yara guda 10 sai kiga takwas suna da irin wannan abu.
Mm, mm. Eh.
So kamar da akwai yiwuwar tsoron faruwar wannan ciwon kenan a jikinsu.
So kaman yawanci yanzu kowa yana mura.
Mm.
So kuma actually da wahala in yaro yana ƙarami ka gane wannan kawai mura ce ko asma ne.
Ko kuma asma.
Don wata rana shi muran kuma zai iya tado in kana da asma ɗin a jikinka zaka zai iya tada shi.
Sai ya tada shi.
So yara kusan a shekara za su iya yin mura so 10, ka gane, amma ba wai shine asma ba.
Na'am. Mm. Mm. Na'am.
Shi asma yadda za ka gane shi da mura, za ka gani in sun yi mura bai taɓa warkewa ya tafi gaba ɗaya.
Na'am.
Ko ya aka yi sai suna da wannan, za ka ga suna tari tari, har dai irin tari da daddare. Ko da sun ɗan yi gudu kaɗan za ka ga kaman ba su iya nishi sosai.
Ne sosai, na'am.
Eh, so koyaushe suna cikin mura, tari da har dai tarin dare ɗin nan, ko rashin irin me zan ce exercise da sun yi sai su ji sun gaji.
Mm. Sai abin ya fara taso musu.
Eh.
Hajiya, batun da kike yi yanzu, kina da ƙwarewa ne akan batun da shafi Afirka da ƙasashen Turawa.
Mm. Haka.
Wanda kusan yanzu mutane abubuwan yana damun su. Za ki ga akwai ƙwararrun likitoci da ya kamata ace su zauna a Najeriya sun kula da 'yan ƙasansu.
Mm. Haka.
Amma ga mamaki sai kiga suna barin ƙasar, suna burinsu kusan ma kullum ya za a yi samu ƙafa su haura su tafi ƙasashen Turawa su yi aiki.
Haka. Mm, mm.
Kwatsam mun san akwai wani gidauniya naki da ke da taken Kun Damu a Hausance, concern akan abubuwan da ya shafi batun likitoci da kuma magunguna da cututtuka da shafi al'umma a tsakankani.
Mm. Eh, eh. Mm. Mm.
Me kika fahimta yake sanya ire-iren waɗannan abubuwa na tsallake likitoci su dinga barin Najeriya suna fita ƙasashen Turai wajen yin ayyuka, alhalin ga manyan ayyuka?
A gabanmu.
Ƙila kin ce ma abubuwan da ke faruwa yawanci yaran Turawan su ma suna har na yi mamaki. Na ce to na ɗauka su ba su ma da irin wannan matsalar.
Mm.
Mu ne da yake kusan yara kullum suna yawo a kan titi, babu tsaro a cikin gida da sauran abubuwa irin wannan.
Haka. Mm, mm, mm. Haka. To gaskiya wannan al'amarin da likitoci suke zuwa har dai 'yan Najeriya, ni da kaina ma ina gani saboda ina musu exam da abin da ake kira PLAB ɗin nan.
Na'am. Na'am. Na'am.
So ina ganin yawanci likitocin da suke shiga kamar Ingila, babu ma magana su America, su Canada da wurare.
Mm. Da sauransu. Mm.
Gaskiya 'yan Najeriya da yawa suna zuwa, suna zuwa.
Suna wurin.
So amma tuntuni ai 'yan Najeriya ɗin suna zuwa amma bai kai kamar yanzu haka ba.
Na'am.
So gaskiya ya kamata mu yi wani abu a kan shi.
Na'am.
Shi ya sa ma muka yi wannan ƙungiyar. Mu ga cewa mu kamar ni yanzu da na tafi ina aiki a Ingila.
Na'am.
Ya zan yi in dawo in taimaki mutanena a Najeriya?
Na'am.
Tunda ina da 'yan uwa a nan kuma za ka damu da in ba su da lafiya ya za su yi.
Na'am.
So shine wannan gidauniyar muka ga cewa ya kamata mu ga yaya za mu iya zuwa mu zo mu ma mu iya taimakon me kiwon lafiya a nan.
Mm.
So shi ya sa muka yi tunanin kamar yanzu an yi wannan telemedicine machine ɗin.
Mm.
Shi mu muna can daga Ingila ko America za mu iya muna iya duba mara lafiya a Najeriya, eh, a Kaduna.
Kuna duba mara lafiya a Najeriya, ƙila ma a Kaduna. Kamar batun da aka yi cewa an kawo irin wannan wato inji kamar asibitin Barau Dikko kenan, wanda foundation ɗinki ta jagoranci samar da irin wannan injina.
Haka, eh. Eh. Haka.
To wani zai ce da mamaki fa a ce likita yana ƙasan Turawa.
Mm.
Kamar yadda muke kallon mutum a kan kafafen sada zumunta kenan na bidiyo.
Eh.
Mutum yana can yana kallon ka, kai ma kana kallon shi kuma kuna fira.
Eh.
Haka zai zamanto cewa batun gwaje-gwajen Irin waɗannan abubuwa kenan na kiwon lafiya.
Eh, so shi wannan mashin ɗin gaskiya kamar kwamfuta ne, amma har ya ma fi kwamfuta.
Mm.
Saboda kamar yanzu akwai mara lafiya da likita a nan a Kaduna, ni ina can.
Na'am. Na'am.
In sun sa abin jin ma numfashin mutum ɗin, abin da ake kira stethoscope, zan iya jin ƙaran da zuciya take bugawa.
Na'am. Na'am.
Ko in kamar suna duba echo ne ake kiran shi ko ultrasound, za ka iya ganin motsin abun numfashin mutum ko za ka iya gani.
Mm. Motsin numfashin mutum. Mm.
So in akwai kuma waɗansu wurare da ba su da likitoci ƙwararru a nan, za mu iya samo ƙwararru daga can su iya shawara da su ko su ga mara lafiya.
Su zo. Na'am. Na'am.
So ko kamar ma ciwo kake da wani wuri, ni zan iya zoom in a kai shi kusa in iya gani.
Ya a gani don ki san yadda za ki ɗauki mataki a kan abun.
Eh, don ka san yadda za ka yi. Mm.
To,
Sannan kuma muna aiki ne ai da likitocin da suke nan. So suna saura, so ko me muke so su yi kuma suna, me zan ce, su ma suna training ta haka nan.
na'am. Na'am.
Tunda akwai ƙwararrun likitoci daga can, let's say daga Ingila akwai wani doctor a nan.
A nan ɗin, na'am.
So su ma suna koya ta haka nan.
Na'am.
Kuma kuna taimakon mara lafiyan at the same time.
Amma me ya ja hankalinki wannan foundation naku na Concern Medical Foundation suka yi tunanin ya kamata a ce sun waiwayi 'yan Najeriya sun kawo wani abu na tallafi wanda zai ƙarfafa ma talakawa wanda su ba su da kuɗin da za su hau jirgi su tafi ƙasashen Turawa su je su nemo ma kansu lafiya da sauran abubuwa irin haka.
Haka ne. Mm. To zan ce maka yawanci dukanmu likitocin da suka tsallaka ɗin suka tafi.
Mm.
Kowa kana ɗan jin, ya zan ce, damuwa.
Irin damuwar shi.
Saboda yes, kai ka tsallaka ka tafi amma 'yan uwanka ai suna nan.
Suna nan ana cikin yanayi kuma.
Eh, sai ka ji kuma ya za ka yi ka taimake su.
Mm. Na'am.
Har dai wata rana in ka ji an je wani asibiti an musu abu ba daidai ba, za ka ji kai ya zan yi in taimaki mutane. So wa'annan ma mutanenka ne, 'yan uwanka da ka sani, wa'anda fa ba su san kowa ba da yake ƙasashen waje da zai iya ba da shawara.
Na'am.
Shi yasa na ji cewa gaskiya ya kamata mu samu yadda za mu yi mu iya mu ma mu ɗan zo mu taimaka. Kuma in mun samu support ɗin government, don za ka ga kamar mutanen India yanzu ba ma India ake zuwa daga nan lafiya ba, su ma ai sun yi yawan zuwa su Ingila ɗin suka koya.
Mm. Duba lafiya. Mm.
Amma yanzu sun koma ƙasarsu, sun gina asibitocinsu, sun ƙware, amma mutane na zo musu.
Na'am. Sun na'am. Suna zuwa gurin suna neman lafiya.
So mu ma 'yan Najeriya za ka ga in ka ma tashi daga nan ka je Ingila ɗin neman magani, kila ɗan Najeriya za ka gani.
Na'am. Shi kuma zai duba ka a wurin.
Dan shi kuma zai duba ka, to me yasa mu ba za mu iya dawowa mu ma mu yi ba?
Na'am. Na'am.
So shi yasa muka yi tunanin yin wannan foundation ɗin ya halarta.
To, mai sauraro, idan yanzu kake tare da mu, kana tare da shirin Lafiya Ta Fi Dukiya kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga wannan kafa ta DITV tare da Rediyon Alheri a nan cikin garin Kaduna, tare da ni jagoran shirin Usman Shehu Shagari Rigasa. Kuma a wannan lokaci ko a daidai a wannan lokaci muna tare da Dr. Halima Sa'adiya Gumi, shugabar ƙwararren likitar yara kuma shugaban wannan foundation da ake cewa Concern Medical Foundation da take aiki a ƙasar Ingila. Kuma muna tattaunawa kan lalurar da ya shafi yara ƙanana, wanda kusan a irin wannan gaɓa ce da take da matuƙar haɗari ga rayuwar ƙananan yara, musamman kan batun da ya shafi inda muna cikin weather ne na sanyi ko iska ko hunturu, wanda ire-iren waɗannan abubuwa sukan taka muhimmiyar rawa wajen janyo ma ko tayar da waɗansu ƙananan cututtuka da suke kwance dama a jikin ƙananan yara. Kuma likita tana ta yi mana bayani akan yadda ake kamuwa da ire-iren waɗannan cututtuka da kuma dalilan ma da ke kawo su a cikin jikin ɗan adam, wanda in kana tare da mutum a fari mai kallo da sauraro, za ka ji ta yadda yawanci cutukan ma sukan tasirantu a jikin mutum da kuma hanyoyin da kilan sukan bi su shiga jikin ɗan adam da wasu abubuwa na cimaka ma da in ka ci ka iya haifar maka da wata matsala da zai iya shiga jikinka ya zama maka yanayi. Dakta, kasancewan lokaci ya ta hararan mu a wannan gaɓa, amma zan roƙe ki mako mai zuwa za mu ƙara kasancewa tare da ke domin mu ɗaura daga inda muka tsaya kan wannan maudu'i namu. Amma zan baki cikin saƙon 30 kila ki ce wani abu kafin mu tattara mu bar zauren namu a wannan lokacin.
To zan ce ina godiya da kuka gayyace ni zuwa. Sannan kuma yana da kyau irin wannan program ɗin Yadda zai iya faɗakar da mutane akan kiwon lafiya, har dai a yi shi da Hausa.
Akan abubuwan da shafi lafiya.
Saboda abin da na ga, mutanenmu na Arewa gaskiya suna cikin matsala da yawa. So za ka ga ko kuɗin magani mutane ba su da shi, kuma ba su samun ma likita da zai ce muku ga abin da yake damun ku. So irin wannan program ɗin gaskiya yana da muhimmanci sosai yadda za mu iya taimakon mutanenmu.
To muna godiya ƙwarai da gaske Dr. Halima Sadiya Gudu, shugabar gidauniyar Concern Medical Foundation wanda take aiki a ƙasar Ingila, kuma ta kasance tare da mu a wannan lokaci. Mai kallo da sauraro, a madadin masu kula da wannan shiri, Abdullahi Abbas Kaura shugaban shirin, Idris Mustapha Usman, ko in ce Suleiman da Suleiman Sani Muhammad jami'in shirin, Abdulmalik Baba Ahmad, ni dan wanku Usman Shehu Shagari da gasa da na jagoranci gabatar da shirin nake ci da ku bisalam.